بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin karatun na Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, yau za mu yi darasi na shida. Har yanzu dai muna cikin Kitabul Ilm. Bayan al-Imam Al-Ghazali ya yi magana akan falalan ilimi akan kansa, ya yi magana akan falalan neman ilimi, ya yi magana akan falalan bayar da ilimi, to kuma a ɗabi'ansa na malami da a tarihin ɗan adam yana cikin ɗaiɗaikun malamai da aka sani masu kaifin basira da kaifin ƙwaƙwalwa, har ta kai wasu malamai suna kiran shi aqalul ummati muhammadiyya a babin yabo. Al-Imam Ghazali ya ci gaba da kawo shawahid aqliyya, wato me yasa ilimi yake da fifiko a hankalce. Bayan ya kawo fifikon ilimi a cikin Alkur'ani, ya kawo fifikon ilimi a cikin hadisi, ya kawo fifikon ilimi a maganganun malamai da bayan Allah salihai, to kuma sai ya ci gaba da magana akan me yasa ilimi kuma har yanzu a hankalce ma yake abin fifitawa. Ya yi magana akan ma'anin falala, ma'anin fifiko, me yasa wani abu yake samun fifiko akan wani, wanda yake a za ka sami abubuwa guda biyu, a zinari da dutse, dukansu duwatsu ne, amma zinari sai ya sami fifiko akan dutse saboda wani dalili da yake cikin wannan zinari. Idan muka kula za mu ga har kare, karen da idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yi lallage a cikin kwano ko tasan mutum a wanke su bakwai, idza waligal kalbu fi ina'i ahdikum falyaghsilhu sab'an, ihdahunna bit turab wa ulahunna bit turab. Amma sai muga wannan karen idan ya sami ilimi, Allah subhanahu wataala ya fifita shi, ya ɗaukaka shi a dalilin ilimi. Da karen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana iktina'insa, ya ce mala'iku ba sa shiga gidan da yake, ya hana amfani da kuɗin sai da shi, amma sai gashi saboda ilimi kare ya sami fifiko har ya zo a cikin Alkur'ani da sifan ilimi, kuma Allah ya ambaci dalilin fifikon. Yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Watan kasancewan kare yayi ilimi sai ya zama har abin da ya kama ma abin da ya halatta a ci ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, watan abin da ya farauta. Wannan duka fifiko ne da kare ya samu saboda ilimi a matsayinsa na kare. Za mu ga cewa malamai gaba ɗayansu sun yi kusan ijma'i akan karnukan da ake ilmantar da su ilimi na zamani na dabarun gano mai barna, ana amfani da wannan karnukan, babu laifi a sai da waɗannan karnukan, babu laifi a yi cinikinsu, babu laifi a yi iktina'insu, saboda amfanin da suke da shi na wannan ƙarin ilimin dabarar gano a masu laifi da dai da kuma abubuwa dai wanda ake amfani da su yanzu a zamani don amfani da kare domin isa zuwa gare su. Mu kalli Annabi Adamu alaihi salam, kamar yadda muka faɗi a baya, fifikonsa ya samu ne kamar yadda Nassi ya faɗi karara saboda ilimin da ya karu da shi akan mala'iku. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Al-Imam Ghazali yayi magana akan abu mai matsayi, me yasa ake son shi. Yace dalilin da yasa ake son abu mai kyau mai nagarta yana zama ɗayan dalili uku ne: ko dai a so shi saboda shi kan kansa, ko a so shi saboda shi ana amfani da shi don isa zuwa ga wani abu, ko a so shi don ya haɗa duka waɗannan sifofin guda biyu. Misalin abin da ake son shi don shi kansa shine kamar son aljanna, son yardan Allah, son duk wani abu wanda ake son shi domin shi kan kansa abin a so shi ne. Akwai abin da kuma ba don kansa ake son shi ba, ana son shi don yana taimakawa zuwa ga isa zuwa ga wani abu, kamar kuɗi. Kuɗi, mutum Allah ya sa mashi son kuɗi, amma takardun kuɗi ko zai tara su daga ƙasa zuwa sama, idan yana jin yunwa wannan tarin kuɗin ba za su sa ya ƙoshi ba.
Dole sai ya yi amfani da wannan kuɗin don isa zuwa ga abin da yake so ɗin, don biyan bukatansa. Saboda haka ashe kuɗi shi ba abu ne wanda ake son shi don kansa ba, abu ne wanda ake son shi don yana isarwa zuwa ga abin da yake ake so. Sannan kuma akwai abubuwan da ake son su don sun haɗa waɗannan maziya ɗin guda biyu. To kuma in ka lura za ga cewa ilimi shine akan gaba cikin abin da ya haɗa waɗannan maziyan guda biyu. Idan ko har za a so wani abu dan ɗayan waɗannan dalilan uku, to abin da ya haɗa da shi kansa za a so shi dan kansa, kuma sannan kasancewar shi wasila zuwa ga abin da ake so, to shi ya fi cancanta da aso. Don haka ilimi a nan ana son shi domin samun ilimi. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab. Ba mai ilimi akan kansa baya daidai da jahili. Mun ba da misali da kare wanda yake da ilimi baya daidai da karen da bai sani ba. Mun ga yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke musanyan dawakansu masu wanda aka karantar da su masu ilimi da doki 20 ko guda huɗu irin su wanda ba su da fifiko na ilimi, watan na tadribi, irin waɗanda waɗannan dawakan masu ilimi suke da shi. Saboda haka ashe ilimi akan kansa har a cikin dabba ma alaman fifiko ne, balle a cikin mutane. Da haka ilimi yana cikin abin da ake son shi dan kan kansa, saboda shi kansa yana sa mutum ya zama yana da wani mut'a zatiya saboda ilimin da ya samu. Sannan kuma ana son ilimi don wasila ce ta samun yardan Allah subhanahu wata'ala, wasila ce ta samun lahira, wasila ce ta samun karbuwa a wajen Allah subhanahu wata'ala, ta sanin abin da Allah yake so daga bawa don aikata shi, da abin da Allah subhanahu wata'ala baya so daga bawa don guje masa. Saboda haka idan haka ne za a so wani abu saboda nafasan shi, to ilimi shi ya fi cancanta a so, saboda shi yana haifar da watan ana son shi dan kan kansa, ana son shi kuma dan abin da yake kaiwa zuwa gare shi. Sannan ya yi magana akan maqasid na halitta gaba ɗaya, za ka same su ɗayan guda biyu ne, ko dai maqasid na addini ko maqasid na duniya. Dukansu kuma ba a cewa ilimin duniya bai da amfani, domin ilimin duniya hanya ce da ake isa ta hanyanta zuwa ilimin addini din, zuwa gyaran addini din. Idan ba a gyara duniya ba, addinin ma ba zai gyaru ba. Saboda haka a kamar yadda malamai suke cewa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Dan haka shi ma ashe ilimin rayuwar duniya din, ilimin zamantakewa, ilimin abin da ya shafi rayuwa, shi ma abin da ya kamata a so shi ne a muhimmanta shi. Sannan al-Imam Ghazali ya yi magana akan nau'o'in ilimin gaba ɗayan su wanda ɗan adam yake buƙata a rayuwa. Ya raba su zuwa kashi uku. Akwai abubuwan da suke usul ne, akwai abubuwan da suke muhayyi'a ne, akwai abubuwan da suke mutammima. Ba ta an ce usul su ne abin da ɗan adam baya wadatuwa daga bukatuwa zuwa gare su. Waɗannan usul ɗin idan muka kalle su za mu gansu sun kasu kashi huɗu. Watan akwai su kashi huɗu. Na farko daga cikin usul shine abin da ya shafi wato noma. Na biyu shine abin da ya shafi hanyar tufafin da za a sa a rufe al'aura. Na uku shine abin da ya shafi hanyar da za a gina wajen da za a zauna. Na huɗu shine abin da ya shafi hanyar da za a tsara rayuwar dan adam, shine ake cewa siyasatun nas. Abin da yasa waɗannan suke usul, dan adam ba zai rayu ba abinci ba, ba zai rayu ba tufafi ba, ba zai rayu ba wajen zama ba, ba zai rayu ba siyasatu al-mu'amala ba, ko abin da kila za a iya kiran shi umran. A wannan abubuwan da suke a matsayin usul, kila in muka kalla su ne al-Imam Shatibi Allah ya kara masa rahma ya kwawwara su zuwa waɗannan bukatu na ɗan adam na hawa uku, wanda kamar yadda muka sani a al-daruriyat da al-hajiyat da al-kamaliyat. A za mu iya cewa waɗannan usul ɗin suna matsayin kamar daruriyat kenan, muhayyi'a suna matsayin al-hajiyat, a mutammima kuma suna matsayin alkamaliyat. Muhayya a wurinsa su ne abubuwan da suke taimakawa zuwa ga wannan usul ɗin. Ilimin sanin yadda za a yi noma cikin usul ne, ilimin sanin yadda za a samar da tufafin da za a sa cikin usul ne. Amma ilimin sanin adan ɗinki, yadda za a ɗinka shat ko kaftani, wannan muhayya ne, domin wannan baya cikin darura. Abu ne wanda ɗan adam inda ya iya samar da audugan da zai saƙa shi ya zama tufafi ya naɗa jikinsa shikenan. Saura kuma ya za a ɗinka a rigan kwalliya da sauransu, wannan ya shiga cikin, koko ya za a yi keken da za a ɗinka kayan, ya zama cikin muhayya.
Kwalliyan da za a yi ma ɗinki kuma kalan ɗinki kaza da kalan ɗinki kaza ya shiga cikin mutammima. To haka dai ya bayan ya gama rarraba wannan, ya kalli waɗannan usul ɗin gaba ɗaya, sai ya ga cewa ilimin siyasar ita ce mafi muhimmanci, domin Allah subhanahu wataala bai aiko manzanni da noma ko da bina ko da hiyaka ba. Allah subhanahu wataala ya aiko manzanni domin siyasatul khalqi a farko kafin kowanne. Kuma kullum Allah subhanahu wataala yana zaɓa wa manzanninsa mafi girma, mafi ɗaukakan abubuwa. Sannan shi kan shi wannan ilimin siyasatul khalqi din, al-Imam al-Ghazali ya ce ya kasu kashi huɗu, domin siyasar nan dai ko ya zama khasawa ake siyasar rayuwarsu, wata ce siyasa tsarin gudanar da rayuwarsu, ko ya zama amawa, wato ko ya zama zababbun mutane ake yi wa, ko a gama gari. Sannan kuma wannan abin da ake siyasar rayuwa din ko ya zama zahirin jikin ɗan adam, watan zahirin abubuwa na zahirin mu'amala na bayyane, ko abin da ya shafi batini, abin da ya shafi zukatan mutane da gyara shi da kuskara kusantar da su da Allah subhanahu wa ta'ala. To idan muka kalli wannan, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa annabawa a mafi ɗaukakan matsayi, waɗanda su ne zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓan masu siyasan amawa da khasawa, kuma zahirinsu da batininsu, suna gudanar da amawa da hasawa gaba ɗaya, watan zaɓaɓɓun mutane da kuma gama gari. Sannan kuma suna gudanar da lamarin da ya shafi zahirin rayuwarsu da abin da ya shafi batinin gyaran zukatansu da kusantar da su da Allah subhanahu wata'ala. Bayan nan akwai sarakuna. Sarakuna Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon siyasar zahirin amawa da hasawa, watan abin da ya shake bayyane na amawan mutane gama gari da hasawa zababbu. Bayan nan akwai malamai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su aikin siyasar batinin hasawa, watan abin da ya shafi zukata da ƙara tsaftace ta da kusantar da ita da Allah, amma na hasawan mutane ba na amawa ba. Sannan akwai malam masu wa'azi. A nan wurin muhimmi ne kullum mu bambanta malamai da masu wa'azi. Yana daga cikin manyan matsalolin al'ummar mu, musamman a ƙasashen mu, wannan kasa wannan kuskure. Sai mu ɗauki mai wa'azi mu aje shi a matakin malami, wanda kuma wannan har ya kai ma kila a kai shi matakin mai fatawa. Saboda haka kuma a riƙa samun abubuwan da ake samu na tsamat a cikin al'umma dan kasa aje kowanne a wajen da addini ya aje shi. Waɗannan masu wa'azi su kuma Allah subhanahu wataala ya ɗaura su akan siyasan batinin amawan mutane. To a nan idan muka kula, kamar yadda Imam Ghazali ya ce, saboda haka zaka samu malamai su ne matsayi na wanda yake bin annabawa, domin annabawa Allah subhanahu wataala ya sa su a cikin siyasar zahiri da batinin amawa da hasawa. Sai kuma malamai waɗanda Allah subhanahu wataala ya ɗaura musu siyasa, wato gudanar da ko tsaftace ko kula da ko tsara batinin hasawan mutane. Wannan babu shakka suke biye da annabawa a cikin mukami. Wannan kuma ya nuna mana cewa ƙarin fifikon annabci a malanta, wanda yake kamar yadda muka karanta jiya hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana al-ulama'u warathatul anbiya. Babu shakka malamai sun tabbata magada annabawa. A bayan nan al-Imam al-Ghazali ya yi magana akan abin da ya sa malami har yanzu yake da fifiko akan waninsa, cewa idan muka kalli abubuwan da Allah subhanahu wataala ya halitta gaba ɗaya, za mu samu malami a dan adam shine mafi girman halittan Allah subhanahu wataala. Walaqad karramna bani adama hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah subhanahu wataala ya fifita dan adam, ya sa shi watan da fifiko akan sauran halitta, akan sauran halittan Allah subhanahu wataala da suke bayan ƙasa. Idan haka ne, to kaga ashe ɗan adam shi kuma abin da ya fi fifiko a cikinsa, ya fi komai matsayi a cikin ɗan adam, shine zuciyarsa. Ɗan adam abubuwa da yawa suna kula da shi, abin da zai shafi tufafin da zai sa, abin da zai shafi lafiyan jikinsa, abin da zai shafi abincin da zai ci da sauransu, amma akwai zuciyarsa kuma. Zuciyar nan ita ce mafifici a cikin ɗan adam. To duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaurawa wajibin kula da wannan zuciyar, da daidaita ta, da saita ta, da ƙara ɗaukaka ta, da nuna mata yadda za ta kusanci Allah subhanahu wata'ala, babu shakka shine mafifici. Duk ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zama shine yake ɗanta da wannan janibin, shine mafificin Ilimi duk wanda Allah ya ɗaura ma wannan aikin, babu shakka shine mafifici a cikin mutane. A dalilin haka, tunda Allah subhanahu wataala ya sa malami ya zama shine al-ma'ani bi takmilil qalbi, to babu shakka shine mafifici a cikin sauran mutane. Sannan kuma kamar yadda muka faɗi, malami in muka kalli kissan Annabi Adamu a gaba ɗaya, abin da yake nuna mana khilafan Allah subhanahu wataala da Allah subhanahu wataala ya gaya mala'iku: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak." Kaga mala'iku a nan sun faɗa ƙarara, ba wai ibada ne da kusanci da Allah a Annabi Adamu ya kai su ba. Su ga sunan su ne wanda yusabbihuna laila wan nahara la yafturun, ba su da aiki sai tasbihi ga Allah subhanahu wataala, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Amma sai Allah subhanahu wataala ya gaya musu ba ya ɗaura fifikon Annabi Adamu a kansu saboda tasbihi da takdisi ba ne, ba ya ɗaura fifikon Annabi Adamu a kansu saboda sanin Allah ba ne. Shine maganar ma'arifa da za mu zo mu magana a baya, da muka yi magana na maganan Ibn Subki da al-Imam Al-Ghazali, kuma insha Allah a baya za mu ƙara magana akai. A ya ɗaura Annabi Adamu a saman su ne saboda Annabi Adamu ya fi su sanin al'ard din da za a kai shi ya khalifanci a kai. Allah subhanahu wataala ya riga ya ilmantar da shi duk abin da ya shafi wannan al'ard din. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Allah ya ilmantar da shi duk abin da ke cikin wannan ard din wanda za a kai shi ya khalifanci, wanda yake khalifan Allah akan ta. Dan haka ya zama mafifici akan dukkan sauran halittu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya taimake mu. Wannan a taƙaice kenan abubuwan da al-Imam al-Ghazali ya tattauna a ƙarƙashin wannan babin na shawahid aqliya. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da abin da muke saurara, ya sa mu zama masu jin magana, masu bin mafi alkhairin sa. Insha Allah kuma a halaka ta gaba za mu shiga babi na biyu akan bambancin nau'o'in ilimi, abin yabo a ciki da abin zargi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.